An gama Annabi Isa, maganar addini, Annabi Ibrahim, ya za a yaudarar su duka ne. To an gama maganar Allah, an maganar Allah, an gama maganar addini, yanzu an dawo wanda ya yi matsayin Yahudawa a cikin harkar rayuwa. Shi za a yi yanzu. Can an gama magana harkar Allah da addini da annabi da duka, yanzu an zo rayuwa ne. Wa min ahlil kitabi, a cikin ma'abota littafi, su da Yahudu da Nasara. Allah ka san shi Allah shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. In dai adalci ne, to daga kan Allah ya ƙare, kai daga kan manzo Allah ba ya ƙare, ba sai an kai kan manzo Allah ba, ko sai an kai kan Allah ba. Sai Allah ya ce wa min ahlil kitabi, daga cikin ma'abota littafi, man in ta'manhu bi qintarin, akwai wanda da zaka bashi ijiyar bimalin kasiri, dukiya mai yawa. An gane ko? Shi ne kiɗa malamai su wato dukiya ce mai yawan gaske kawai, ba wai na wasa ba. Ana jin kyau ko? Yau yadda malamai yadda karatu zai zo gaba, bimalin kasira akwai a cikin su wanda inda za ka ba shi ajiyar dukiya mai yawan gaske. An gane ko? Sai ka zo ka ce ina dukiyarka, wanda ne ka zai kawo maka abinka. Ba an yabe su ba nan. Sai zuwa ana cewa shi wani bawan Allah cikin sahabban manzo Allah, ƙara mana albarkar su, wato shi da Abdullahi bin Salam, babban malami ne. Wato ya ce Allah ya ce ni amanatihi, saboda amanarsa, inda za ka bashi jiya, ai shi wannan Abdullahi bin Salam ne, auda'ahu rajulun alfan wa mi'atan uqiyatan zahaban. Wani mutum ya taɓa bashi ukiya 1,200 na zinare ya ijiye masa. Yana zuwa ina ajiya da ya ɗauko mashi ko canza ta ba ya ɗauko bashi. Yawwa, yau da za mu yi ƙoƙari, mu ƙoƙari, mu ƙoƙari, mu lissafi, mu gane menene ukiya ɗin nan da ake magana, 1,200 na zinare ya kai naira miliyan tiriliyon 6 da wani abu. Domin ukiya guda ɗaya tana da gram 28,000 yanzu da wani abu a sama. Kowane gram yanzu a yau yana matsayin naira 130,000 ne. Ukiya ɗaya wato kuma sai ka samu 1000 sannan kake gram 1000, to sai an ya kai 28,000 ya ba zai baka ukiya guda ɗaya. Wanda 28,000 ɗin ka buga shi ne zai baka wato biliyan 4 da dubu 630 da wani abu. Aka ba shi irin wannan ijiyar kuɗin. Ya ce ina kuɗinsa, wato ya ce ga kuɗinka. An fahimta? Har Allah ya bisa Islam, Abdullahi Islam babban malami a cikin Yahudawa, shi ne wanda waɗansu manya-manya daga cikin mutanensu cewa a cikin ahlul kitabi akwai wanda in ka ba shi jiya dukkan ɗaya, wato dukiya mai yawa, wato wadda yi da ka sai mai maka in ka nemi abinka. Wa minhum, a cikin su kuma akwai wato man wanda in ta amanu bi dinari, in ka ba shi ma la yuwaddi ilayka bi hiyanati, saboda haƙinci ba zai dawo maka da abinka ba. An gane ko? Illa ma dumta alai dinarin, dinari ɗaya kacal fa fata hida hu, sai ce a shi san bai bashi ba zalika, ya ƙi yarda ya kuma ci kuɗin, ya cuta, taraka al'ada, ya ƙi bayar da wannan amana da aka bashi. Ya annahu, to me yasa su Yahudu suke yin haka? Allah ya ba mu labari, ya ce bi qalu, sai sun ce shi ne na Isa ne da Allah ne da ubansu, kuma Isa ne da Allah ne da ubansu, kuma mutum da akan mutum da akan duki baban shi, ya zai abin da ya gane shi. In baban ya zama mai shi kitu, zai ga abin da ya game shi, wani sama da ƙasa da abin da ke cikin baban su ne. Saboda haka wani kada a gane su, kada a ga musu, baban su ya ga musu duk abin da suka gani a duniya za su yi, sun ci ba wani abu. Shi ne laisa alaina fil ummiyina sabil, don sun ci kuɗin wani balarabe gurgurin shi, to sai menene? Ba wani da aka ga mu rana ce a gaya musu. Ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya ce suna nasu magana ne ai.